Muna da kaman kyakkyawar fahimta na matsalolin da suke a ƙasa. To insha Allahu da wannan fahimtar da ita za mu yi amfani domin a zauna a ga ya za a warware waɗannan matsaloli da suke ta persistent, a matsaloli da kullum suna nan, duk wata gwamnati da ta zo ana ta fama da wannan. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi amfani da wannan dama domin na miƙa saƙon godiyata ga shugaban ƙasanmu Baba Bola Ahmad Tinubu bisa ga wannan appointment da ya bani. Kuma ina miƙa babbar gaisuwa ta da kuma godiya ga His Excellency the Executive Governor of Jigawa State, Malam Namadi Ɗanmodi. A gaskiya na gode, na gode bisa ganin cancanta ta kuma suka ya ɗauko ni ya miƙa ni aka kuma bani wannan muƙami. Ni a rayuwata ba na abin da sani ba sai harkar ilimi. A kanta aka rene ni a makaranta, kuma a kanta nake aiki for the past shekara 20 na rayuwata da nake aiki, komai da nake yi akan harkar ilimi ne. Ma'aikaciya ce a jami'a, amma duk da cewa ma'aikaciya ce ne a jami'a, na yi aiki sosai a primary da secondary, so ina da kamar abin da zan ce yaƙini na fahimtar ilimi a kowane ɓangare da za ka ɗauka. To gaskiya na gode domin wannan zai bani dama, abubuwan da muke gani, muke ganin cewa da za a yi kaza, da za mu yi kaza, za mu gyara, za mu inganta. To insha Allahu wannan dama da aka bani, za mu sai inda ƙarfin mu ya ƙare, da izinin Allah za mu yi duk abin da ya kamata domin mu tabbatar da cewa mun sami ilimi a yanda yake kuma mun canza shi, mun samu wannan buri da muke da shi, wato na inclusive quality education. Kowa ya zamanto ya samu damar ilimi, kuma kowa ya kasance ilimin da aka bashi ingantaccen ilimi ne. Da izinin Allah za mu yi ƙoƙari mu sauke wannan nauyi wanda yake dama shi Gwamna Ɗanmodi shi ma dama abin da ya dosa kenan, abin da yake so ya jaddada kenan. Kuma banda wannan kuma shi ma Baba Bola Ahmad Tinubu dama yana son ya ga cewa an inganta wannan harka ta ilimi. To muna barar addu'a daga mutane da kuma support muna nema domin mu sauke wannan nauyi, domin mu canza, kowa ya shaida cewa eh, an zo inda ake buƙatar a zo domin a samu ingantaccen ilimi ɗin.
A mai girma minista, a daidai wannan lokaci an karɓi lokacin da ake cikin ƙalubale, musamman a gaba ɗaya, musamman kan batun tattalin arziki, kan harkar rayuwa. Ya ke ganin za a kawo ko kuma challenge kuma ƙalubalen da ke gaban ku tsakanin ƙungiyar malamai da su kansu ɗaliban, wani hoɓɓasa za a gani an yi tun da dama mai ɗaki shi sai inda yake masa yoyo? Wani albishir ake da shi ga waɗanda da dama ke ba da kina ciki, kuma kowa kukan da yake, ya za a kawo gyara tsakanin su kansu ɗalibai, hankalin su kwanta, da su kansu 'yan ƙungiyoyin ku na malaman jami'o'i gaba ɗaya?
To ai kamar yadda kika faɗa ne, tunda a cikin su muke, muna da kaman kyakkyawar fahimta na matsalolin da suke a ƙasa. To insha Allahu da wannan fahimtar da ita za mu yi amfani domin a zauna a ga ya za a warware waɗannan matsaloli da suke ta persistent, a matsaloli da kullum suna nan, duk wata gwamnati da ta zo ana ta fama da wannan. To da wannan knowledge da muke da shi, ko muke da wannan fahimta da muke da shi na wannan matsaloli, insha Allahu za mu ga cewa ya za mu kawo duk wani masani, duk wani kamar zan ce ƙwarewa wajen zama a tebur ɗaya a ga ya za a warware wannan matsala da izinin Allah.
Saƙonki ga iyaye, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Matsayinki da masaniyar ilimi, me kike so su kuma iyaye da tun daga gida, musamman iyaye maza da mata, kan batun harkar ilimi, me za ki ba su shawarwari?
To shawarar da zan bayar dai, ilimi, duk wani abin da zaka ga mutum ya zama, ilimi ne ya zamar da shi haka. Ilimi ba dole sai kana aiki kake buƙatar ilimi a gudanar da rayuwarka ba. Ilimi idan kasuwa za ka yi, idan sana'a za ka yi, shi ilimi kamar wani gundari ne na gudanar da rayuwa. Idan kana da ilimi shi zai baka wannan kamar makamashin da zai tabbatar da cewa rayuwarka ta inganta. To shawarar da zan ba wa iyaye shine su san amfanin wannan ilimin. Sanin amfanin ilimin shi zai sa iyaye su fi mai da kai, su tabbatar da cewa duk wani taimako da za su ba ma yaransu wajen samun wannan ilimi din sun bayar. Idan suka taimaka, to dama ai ilimi kowa da kowa ne, da uwa da uba da 'yan society da gwamnati, kowa sai ya haɗa kanshi Haɗaka ne in ana son a samu ingantaccen ilimi kuma a samu society wanda yake ci gaba shine makomar wannan al'umma ɗin, insha Allah.